To, kamar yadda kuka gani, a yanzu ina yin register direct na samu welcome bonus na 450, wanda kai ma direct inda za ka yi register za ka samu wato 450 ɗin nan, wanda kullum da ka kai adadin abin da ake withdrawing na ₦1,000, za ka iya withdrawing ɗin kuɗinka babu wani abu, instant. Kamar yadda kuke gani, ana ta withdrawing a nan ciki. Kamar yadda kuka sani, wannan hanyar za ta taimaka maka domin samun kuɗi online ta hanyar wayarka ta hannu. Kasancewar wasu ba su san yadda za su fara samun kuɗi online ba, hakan yasa muke kawo muku website ko in ce invested platforms wanda za ku fara samun kuɗi da su insha Allah, wanda za ku fita. Akwai kuma wanda ba sai kun saka kuɗin ku ba, su ma suna a cikin wani YouTube channel ɗin. Okay, so mu shiga bidiyon. Kamar yadda kuka sani cewa sometime ina kawo muku investing platforms wanda za ku yi investing ku samu commission naku. Sai dai a wannan karan na kawo su a group guda biyu. Kamar yadda nace, duk wanda ke da ra'ayi ya riƙa magana a comment section ko kuma ya ajiye min number wayar shi a comment section in ɗauke ta, ko kuma ku ɗauki number mu a gefen bidiyon nan ku ɗauka, za mu sa ku a cikin group ɗinmu na Hausa Tech. Su wayannan platforms ɗin guda biyu, ɗaya short memory, short time ne, ɗaya kuma muna expecting ɗin long ne. So a guda biyun gabaki ɗaya kowanne na sake su a cikin group. So yanzu za mu ɗauki wannan daga cikin mu muku bayani a kan shi da yadda za ku yi register da yadda za ku yi komai da komai. So kasancewar idan kai wannan farkon zuwan kai wannan YouTube channel ɗin, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, sannan ka yi mana sharing ɗin bidiyon zuwa wasu su amfana. So sannan kuma idan ya kasance ka kai kwana 3 bidiyon nan zuwa 4 ka cin mai, so ka biyo ni ta number waya ka ji ya kamata ka sa mai kuɗi ko ba ka sa mai, akwai sabon da za a iya baka ko zuwa kwana 4 haka ko 5. So maybe da ya sati akwai abin wasu za su iya tashi haka. So do your own risk ne. Idan kuma za ka iya sawa kai tsaye, ka je kai deposit, ba ruwana. So abin da za ka yi shine kai tsaye za ka ga link ɗin a ƙasan description ɗin bidiyon nan. So idan kuka duba kai tsaye za ka danna, za ka ɗauki link ɗin misali. So za mu shiga browser ɗin da muke so mu yi abun nan ɗin shi, mu yi installing ɗin shi, wato mu yi register. Okay, za mu shiga browser kamar haka. So muna shiga za mu paste link ɗin namu. So ka tabbatar ka ɗauki link ɗin, yana ƙasan description ɗin bidiyon nan. So abin da za ka yi shine kai tsaye za ka ga ya kawo ka guri kamar haka, step guda uku zuwa huɗu. So na farko step ɗin shine step ɗin number email ɗinka na farko, na biyu number wayar ka, na uku password, na huɗu ma reconfirming password. Password ɗin da ka sa a nan shi za ka sa a nan. So let's say yanzu bari mu sa abun nan ɗinmu, email ɗinmu, sai nan mu sa lambar waya. Okay, sai nan gurin mu sa. Okay, sai nan ma mu sa. So kai tsaye ka danna kan register, wanda idan ka danna register kai tsaye zai kawo ka kan dashboard, wato wanda za ka saita account number. So za ka iya ka danna home ka dawo baya gaba ɗaya, za kuma ka iya ka ci gaba. For example, yanzu sai ka ɗauki number wayar ka misali, ka ɗauki sunan bankin ka, ka zo nan sai ka sa account number nan, da kansu za su yi ma detecting ɗin sunan, sai ka danna kan saving. So in direct instant kawai za su yi maka saving ɗin account number ka. So yanzu for now za mu danna kan home ne baki ɗaya. So kana gama register suka kawo ka gurin nan gabaki ɗaya. Suna kawo ka gurin nan za ka saka bayanai. So za kuma ka iya wato barin su bayanan, ba sai ka sa ba. So yanzu misali bari mu je misali mu zaɓi bayanan mu Kuda. Okay, sai mu sa, sai nan mu sa account number mu. Okay. So kai tsaye za su yi mana detecting ɗin sunan. Okay, 20 39 22 34. So 22 22. So bari in canza account number nan, na rikice. Okay, bari in sa PalmPay. Okay, 9123 53 37, sai mu ce save. So za su ga sunan da kansu, za su yi detecting ɗin shi kamar yadda kuke gani yadda zan kuma kun gane sun detecting ne, mu danna kan save. So muna danna kan save, directly za su kawo mana wurin withdrawing, wanda za su ce withdrawing ya fara da ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 6. Sannan idan ka tashi withdrawing kana da charges na 15% akan abin da ka saka. Sannan bugu da ƙari, aƙalla welcome bonus, za su baka welcome bonus ɗin 450 a cikin wannan investing platforms ɗin. So yanzu a nan guraren da ka sa amount ɗin da aka yi withdrawing, misali yanzu da na kai 1,000 zan ce withdrawing, kai tsaye za su ce mun withdrawing ɗina zai tafi ko kuma ba zai tafi, za a ce ba ni da balance mai yawa saboda balance ɗina bai kai 1,000 ba. So yanzu bari mu zo mu danna kan home domin mu ga me yake akan home.
So insha Allahu ga yanan yanzu ma haka mun shigo kan home, sai mu danna cancel ɗin wannan abun. Nan channel ɗinsu ne da group ɗinsu da komai, in kana da ra'ayin shiga, in ko baka da ra'ayin shiga ka kai cancelling ɗin shi. So kamar yadda kuke gani haka, za ku ga yanayin income ɗin da mutum ke samu, income description a cikin wato abin da mutum zai sa. Idan ka sa ₦3,000 kullum, kana da income ɗin 700 da wani abu. Idan ka sa 6,000 kullum, kana da income ɗin 1,560. Sannan fannin referral commission kana da 24%. Idan kuka yi scrolling zuwa down, za ku ga abubuwan kayayyakin product ɗin da za ku yi investing a ciki. Let's say yanzu a ce za ka yi investing ɗin abin da ya shafi naira, za ka yi investing ɗin 10,000. Kun ga wurin price ɗin nan ƙasa, wurin jan nan, wurin jan rubutun nan, nan kuma 20, ga 20 nan. Idan ka yi scroll zuwa down za ka gani. Let's say yanzu mu ce za mu yi na 20,000, za ka danna kan invest, kan invest now ɗin nan, invest now. So kana danna kan invest now, za su ce ba ka da kuɗaɗe masu yawa, saboda ka rubuta abin da za ka yi withdrawing a cikin. Misali, za mu iya latsa tan, za mu iya kuma rubuta. So muna latsawa ta nan guraren, za su ce mu submitting. So kai tsaye muna danna submitting, za mu tafi direct, za a kai mu payment gateway ɗin da za mu tura kuɗaɗen mu a ciki, wanda idan muka tura za su yi mana confirming. Wannan account ɗin za ku gani kamar haka. So za ka ɗauki account number nan ka je ka tura mata kuɗi, Monnify ne, ma'ana kamar Moniepoint kenan. So za ka je ka tura mata kuɗi, kana tura sai ka danna "I have transfer payment". So kai tsaye kana tura, ka danna transfer payment, shikenan. Ga nan Moniepoint ne, microfinance, account number ga ta nan. So account name ɗin kuma da za ka gani gashi nan shi ma still a ƙasa. So kawai yanda za ka kenan, kana tura ka danna payment, turawa ba ta da wahala a ciki gabaki ɗaya, ta fi komai sauƙi. So kana gamawa yanzu kawai ka danna cancel. So duk mai harkar hidimar abun nan ɗin su sun san da wannan. So still kuɗi na yanzu suna pending because ban saka ba, shi yasa. So nan guraren sai wurin mine. Idan ka shigo wurin mine, za ka ga sauran bayanai kamar haka: WhatsApp group nasu, Telegram group nasu, da kuma wato deposit, za ka iya deposit, da wurin withdrawing direct in za ka tai withdrawing. So nan kuma wurin income ne wanda za ka riƙa samu idan ka samu a fannin wato income ɗinka na kullum. Sai nan guraren wurin home ne, shine gurin da za ka yi sauran bayanan ka, za ka duba abubuwa yanda suke tafiya. So nan kuma main balance ɗinka ne, nan kuma give wani code ne da suke ba wa referral team ɗinsu. So duka duka anan za mu dakata da ku a wannan bidiyon. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku yi mana sharing, ku yi mana liking, ku yi mana commenting. So wannan bidiyon domin naku ne. Okay, mun gode. Sai idan mun haɗu da ku a next.